Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, magani daga Alƙur'ani, manyan shehunanmu, manyan malamanmu, manyan almajirai da kuma ƙananan almajirai irin mu da 'yan uwa da abokan arziki, mazanmu da mata da 'yan uwa da abokan arziki da muke tare da su a wannan gida da kuma sauran gidajenmu na WhatsApp. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan mun wayi gari Alhamis lafiya. Ya himma, ya lamura, ya jama'a, ya hidindimu, ya bayan saduwa. To alhamdulillah, ya kuma al'amuran rayuwa dai na yau da gobe. To Allah ya sa mu dace, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ka za ku tayi mana uzuri da haƙuri. Da sanda kuka ji mu kwana biyu shiru ba tare da ganin asrarinmu ba, to haka na nufin wasu ayyuka sun ɗan riƙe mu, sun ɗan sha kanmu. Kuma dama alƙawari na, duk sanda muka samu sauƙin ayyuka, to muna kuma dawowa mu ɗan ba da abin da ya sawwaka alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba. To alhamdulillahi dai, kamar yadda aka saba ɗin, yau ma gani ɗauke da wani sirri babba. Ismullahi al'azam, babban sirri ne sosai sosai, babban sirri ne sosai na gaske. Alhamdulillahi, wanda duk wanda Allah ya bashi ikon jarraba wannan sirri zai samu biyan buƙata. Wannan sirri, babban abun da sirrin nan ya shahara a kai shine mutumin da taurarinsa suka disashe, kamar wanda taurarinsa suka lalace, sai a riƙa ce maka taurarinka sun samu matsala, taurarinka sun samu matsala, kake buƙatan Allah ya gyara taurarin nan su haskaka. Kamar mutumin da da yake juya miliyan 10, yanzu ya koma naira 10 ta gagare shi, ta fi ƙarfinsa, yake buƙatar Allah ya kawo wata hanya ko wani buɗe da za a samu a arzikin sai ninka ma wanda ke da shi na da. Kamar mutumin da yake harkan kasuwanci yana da jama'a fiye da 1000, yanzu ya zamana cewa mutum biyu ko uku ma sun gagare shi, in yi magana ma ba jinsa suke ba, ba ta shi suke ba, sun watse masa. Kamar almajiri wanda yake aiki da addu'a, yana samun jama'a suna kawo masa ayyuka daban-daban, yanzu komai lalace, ya zamana cewa ba a yi da shi yanzu, har taurari sun disashe kenan. Kamar ɗan kasuwa da dai sirri, duk wani abu da ka sani na harka da jama'a ko harka da aiki da harkan arziki, komai zai lalace maka, abin da shafi taurari ne suka samu matsala. Da kuma wanda ke buƙatan Allah ya buɗe wannan hanyoyin na taurari nan, ya buɗe hanyoyin arziki ta ko'ina, arziki daga shigowa gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ta ko'ina, lungu da saƙo, jama'a su ji labarinka, su ji ka, su bi ka, su yabe ka, su yi maka biyayya, sannan kuma ka amfana da su, ka more su. To alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan dama ce ga duk wanda yake da wannan iri wannan buƙata babba. Alhamdulillahi, idan ya samu damar yin wannan aiki tsawon kwanaki guda 3, zai ga fa'idar wannan aiki, alfarmar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko mace ne ko namiji ne, insha Allahu rabbi ta'ala. To da farko abin da zaka nema, zaka nemi jawul da kuma lubban zaka. Sannan zaka nemi turaren wato sandal na ruwa. Insha Allah zaka nemi turaren sandal na ruwa. Sannan kuma zaka samu fararen kaya da farin hula da farin carbi. Insha Allahu zaka samu ɗaki wanda babu hayaniya a wannan ɗaki sosai, ɗaki kuma tsaftatacce mai tsarki. Sannan zaka samu madubi sabo, zaka samu sabon madubi insha Allahu rabbi ta'ala. Sannan zaka samu tawadar za'afaran, tawadar za'afaran, zaka samu tawadar miski da za'afaran da malwar da nake ita zaka samu insha Allah. Sai ka zo sai ka zana wannan hatimi akan wannan madubi da ka siya sabo. A tsakiyar hatimin zaka rubuta sunanka da sunan mahaifiya taka. Ko kuma in wani zaka yi ma aikin, zaka rubuta sunansa da sunan mahaifiya tasa, zaka rubuta a cikin tsakiyar hatimin. Da misalin irin kamar ƙarfe 10 wa haka kenan, ko ƙarfe 9 kafin haka kenan, zaka zo ka ɗora wannan madubi a idon rana a saman ɗaki ko saman rumfa, inda rana zai rinƙa haska wannan madubi insha Allahu rabbi ta'ala. Madubi ya kalli sama kenan. To alfarma Allah da manzon Allah, kai kuma ka shiga cikin ɗakin, za ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha, alam nashrah, Fatiha, idza ja'a, bayan ka yi sallama ka yi miftahul amal, wato istighfari 100, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 100, la ilaha illallah 100, hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ka fara wulazumin wannan aikin, durhaila malib haljama, durhaila malib haljama, durhaila malib haljama, sau 4696 insha Allah. Ma duk inda ka ja kafa 100 zaka karanta Allahumma aghfir li jami'an nasi Hatta yatina ilayya kabi'ina qabina li jami'an hawa'iji bima indahum min al-amwali bi haqqi ismi, bi haqqi hadha al-ismi. Insha Allah rabbi ta'ala zaka lazumi wannan kafa ɗaya duk inda kai kafa ɗaya na dur haila malik haljama. Zaka yi lazumin wannan addu'a kafa ɗaya har ta kai ga kayi 4696 kenan. Kan 96 ban kan 96 za ka karanta wannan addu'an kafa ɗaya, sannan kai addu'a ka faɗi buƙatar ka ko buƙatar wanda ka yi wa aiki na buɗe ƙofofin arziki da taurari da suka disashe su haskaka su tsarkaka alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan ka yi wannan aiki, ka yi shi yau, ka yi gobe, ka yi jibi. Sannan in za ka yi aikin za ka shafa wannan fararen kayan, za ka shafa musu turaren sandal, sannan kana hayaƙi da lubban zakar da jawul a ɗakin da kake wannan aikin. Sannan kuma za ka samu zakararru shekararru guda uku, lalle ka yanka ɗaya yau in ka gama, gobe ka yanka na biyu in ka gama, jibi ka yanka na uku in ka ida aiki. Kwana guda uku alfarma Allah da manzon Allah ai sadaka, a raba wa yara dai ƙanana wanda ba su galaba ba, ba su kai zunubi ba insha Allah. Sannan in ka gama aikin, wannan madubin kuma za ka daddake shi. In ka daddake wannan madubin ya zama gari, to insha Allahu rabbi ta'ala sai ka ƙumsa shi a cikin wato ainihin kamar ƙyalle fari mai tsarki haka, sai ka binne shi a gidan tururuwa. Ka ɗan zuba sandal ɗin nan a ciki da kuma lubban zakar ɗan jawul ɗin nan kaɗan a ciki, ka ɗaure ka je ka binne shi a gidan tururuwa. Alfarma Allah da manzon Allah, ka bar wa Allah ikonsa, ka ga abin da zai same ka, ga abin da za ka samu, ka ga irin harkokin da za su buɗe maka, kaga ko da irin addu'o'in da kake ba sa karɓuwa da sauransu, za ka samu ijaba akan ayyukanka da sauran duk wasu abubuwa na rayuwa da suka shafi ci gaba. Za ka ga fa'idar hakan insha Allahu rabbi ta'ala. Nan sada mujarabi ne. Wanda ke neman ƙarin bayani ko tambaya akan abin da bai gane ba sai da tuntuɓe mu lambar waya kamar haka 07080985580 daga ni ƙaramin almajirin ku wato Abubakar Muhammad, wanda duniya ta fi saninsa da Jika na Tumin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.